Assalamu alaikum al'ummar duniya gaba ɗaya. Gani ga mahaifiyata, mun fito don nuna godiya ga 'yan uwa da abokan arziki na al'ummar duniya. Malamai da 'yan kasuwa da ma mutanen gari, yadda aka nuna mana ƙauna da soyayya don gurin gudanar da addu'o'i. Muna godiya, muna godiya, muna godiya. Godiya ga mai girma shugaban ƙasa Malam Bola Ahmed Tinubu. Godiya ga matar shugaban ƙasa Sanata Remi. Godiya ga NSA, ma'ana mai ba da shawara a kan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu. Godiya ga Sanata Shehu Buba wanda yake wakiltar jami'an tsaro a Senate. Godiya ga, wato mutanen dai suna da yawa waɗanda suka ba mu gudunmuwa a wannan gaba na duk yadda za a yi a ga an wannan baiwar Allah ta fito. Ina godiya ga Abdulmaliki Zubairu, wakilin Marbin Kudu, wanda ya taimaka min yadda shi mai aikata ɓangaren su an daɗe ana yin wannan abubuwa. To na nemi shawara, mun nemi shawari da gurin shi. Mutanen dai ba su mai aikata ba za su kirgu ba. Muna godiya, muna godiya. Abin da ya sa ku da mamana, to ta ce tana so ta zo ta yi godiya ga al'umma annabi waɗanda suka taimaka da addu'o'i, domin wannan addu'o'i sun yi tasiri. Ga mama.
Assalamu alaikum. Dangin annabi, mun fa gode. Na gode, Allah ya ba da lada, Allah ya rufe asiri. Na gode, na gode, Allah ba da lada. Ubangiji Allah ya rufe asiri al'umma annabi. Da malamai da dukkan al'umma, Allah ba su lada.
Amin.
Al'umma ta ce Allah ya ba su lada, Allah ya ba da lada.
To amin dai. To wannan daga bakin mama kenan. To ni kuma dan mama gani ina ƙara jinjinawa ga al'umma annabi, maza da mata, gari da ƙauye, da ma na wajen Najeriya, waɗanda jama'a wanda suka je suna ta ɗawafi akan wannan ibtila'i da Allah ya jarabce mu da shi. To amma alhamdulillah, gashi Allah ya kawo ƙarshen wannan jarabawa, mama ta dawo gida. Ina ƙara godiya ga jami'an tsaro. Jami'an tsaron Najeriya, wallahi ni na ga abubuwan da da ban ma san da su ba, waɗanda ake sai a dan ce daman wani abun ya same ka, za ka ga wani abu. Dan kafin mama ta fito a cikin, daga kama mama zuwa fitowarta, ni da idona na ga mutane an fidda mutane sun kai 800. Waɗannan ni na gani da idona, saboda na shiga system ɗin ko kuma ana nuna mun irin ƙoƙarin da ake yi na harkar tsaron. To da ban shiga nan da ban san ana yin wannan ba. To amma alhamdulillahi yanzu na sani. Ina ƙara godiya ga shi shugaban ƙasan maimaita da kuma matarsa da kuma mutanen da suna da yawa. Gaskiya ba za mu manta da wannan gudunmuwa da aka mana ba, musamman ta addu'a, saboda addu'an nan ta yi tasiri. Addu'ar da aka yi akan mama, akan wannan bayan Allah da suka ɗauki mama, ta yi tasiri. Saboda a cikin abin da nake so in baku misali, akwai wanda shi an kai shi ya yi sati 4 a can. Washe gari zai fita, ran da ana gobe zai fita aka kawo mama. Ya ce shi da ya ga tana kuka, ya ce shi ba zai fita ba, zai tsaya ya kula da wannan tsohuwar. Mutumin nan sai da ya sati 2 da kwana 4 bayan fashi an sallame shi, daman can ya wata ɗaya. To kaga wannan tasirin addu'a ne. Kuma abun mamaki, shi wannan bawan Allah Kirista ne, ita kuma musulma ce. Ita tana salloli, tana addu'a a gurin nan, shi kuma yana addu'a ta coci Allah ya kuɓutar da mama. To kaga wannan tasiri na addu'a wanda malamai suke ta yi a masallaci da alƙunut, Allah ya kuɓutar da ita, Allah ya kare ta, Allah ya kare mutuncinta, Allah ya bayyana cikin aminci. Wallahi wannan addu'a ta yi tasiri. Muna godiya, muna godiya, muna godiya. Mama ta ɗan sha wahala, amma gurin tafiya da ita ne suka tafi da ita suka ja ta a ƙasa. To wannan abin shine ba ta wahala. Amma tun da aka kai ta can, sai kuma Allah ya kawo wani ikon Allah, Allah ya kawo wani addinin sa daban, addinin ta daban, amma dai an haɗu 'yan Najeriya, Allah ya kawo shi akan matsayin shi ne ya ci gaba da bata gudunmawa har ta dawo cikin iyalinta. Na gode, na gode, na gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wallahi.
Idan kuka saki
Na waiga na dawo na ga wani a gurin nan, zan ma hukunci mafi muni wanda zai je ya ado da shi.
Nake da duk ƴan matan da nake zuwa gurin su, ni ba a yi min irin wannan.
Tsohuwar Hajara ce wannan.
To kuma sai ki fito baiwa Allah, ni gurin ki nazo, gurin Hajara nace nazo ko?
A banza kira da gidan kurma.
Menene haka
Ki tsuguna ya san uwarki ce kafin in gama da shi. To ai kai ma tsuguna za ka yi.
Wallahi wallahi ba zan tsuguna miki ba, na rantse da Allah. Hajara ki samu kawai 0 0 kawai.
Mama 0 0.
Rasa kunya.
Yawa za ka biya ni.
Amfanin zunubi romansa.
Zan ɗaure ki wallahi, wallahi zan ɗaure ki.
Baban maciji.
Na lillahi.
Gaskiya yau gwara abin mu kashe miciji.
Gaskiya.
Ke wai ina iyayenki ne ko shegiya ke ce faɗa min.
Rashin kunyin da yake ba na son kina kula shi.
Ariel, manci ku rinka zuba mana ido akan wayan nan.
Daɗi, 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 an dawo.
Kai yanzu ba za ka yi wace fa nan ka kawo wanda mu samu mu sa a bakin mu ba.
Daɗi ba kuɗi gari, gari babu kuɗi.
Rasa kunya.
Idan ka kuma tsokana ta ko ka tsokani wani ma na gani.
Ni na sassara ka tun daga kan ƙafafuwan.
Dan Allah dan Annabi ka haƙuri.
Ke ce baban yaron amrarren yaron nan, kandararren yaron nan, ci baki ba ko?
Ki sa afa ki bar gidan nan. Idan ba haka ba zan sa ai mun raga raga da ke a cikin gidan nan.
To ai da man ba sai kin faɗa ba. Kowa ya ganki ya san ke tsohuwar ƴar bariki ce. Dan haka na faɗa miki ni ba da ke zan yi ba, da ɗanki zan yi.
Zan ake.
Kada ka manta fa uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da ni.
To kin san me nake gaya mata?
Shi zai ce wai yana so.
A kake faɗa haka. Kin ba faɗa haka ba wallahi ina zuwa wancan bi gaskiya tsakanin.
Allah ya ba mu masu ƙaunar mu, masu ƙaunar mu, masu kishin mu, da ba mu da wanda bai san mu dan ba uwar abin da zai luwai.
Tashi ka ban.
Ni wallahi ba na son wannan.
Ba za ka tashi ba.
Daɗi, ka iya faɗa ni ka je ne.
Rasa kunya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah na tuba Allah.
Munafiki, munafiki. Zo nan, zo nan na ganka.
Yau kwanan ka bi ban ganka ba. A shekara nan gidan ko?
Wani wace ce wannan ɗin ne?
Uwarki nace da ina wani.
Wallahi na shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina masoyana na faɗin duniya baki ɗaya, watan ɗan TikTok. Ina godiya da ƙaunar da kuke nuna mun, da followers da kuke mun, da lakas. Ina godiya, ina yabawa. To azama na zama aka zari ga shafi zuwa rana sai dota aka so gidan zuwa a yi tutiyar. To azama na zama aka zari ga shafi.
Wace ke?
Arziki na zo ci.
Gidana ne gurin yin wasan ki. Ina zuwa.
Daga TikTok ne.
To, rashin ka ne a kusa mu je. Dan shishanin nan duk sha muke yi. Dan falamakiyan nan duk zuwa muke yi. Baby, dan matso mana baby, TikTok za mu yi mana.
Me TikTok kuma?
Baby, wace 'yar iskar mata ce ta zo nan muka yi TikTok aka saka a duniya? Sama da mutum 10 ina kasuwa suna kira kowa ya ce min ya ga matata da wata mata suna TikTok.
Ilimin ka ne wani banza. Ka kalli kyakkyawan yarinya ai wani ka ce mata fasika, fajira. Ka taba kama tana fajirci?
You are very stupid. Don't tell me yourself again, you know?
Kaman bidiyo yanzu zan yi kokawa da shi.
Idan kin fasa, ke ba ɗa bace.
Ka yi kyau fasa saran ma dai na fi fari kawai. Gaskiya ka siyo man bleaching ko karotan ne kai ma.
Ai barin zayyana maka 'yar sarki sai sarki, 'yar mai kuɗi sai ɗan mai kuɗi, 'yar talaka sai ɗan talaka.
Bai kamata a ce Dagus kana yin haka.
Kai, kai! Saurare nan. Waye Dagus ka dawa uwa ka.
La ilaha illallah. La ilaha.
Daga TikTok ne.
Ke, renin da yake kai da haka. Wannan iskancin da yake da rashin mutunci ne zaki zo ki kira na waya ba.
Wai Hajji, kawo abinci na ne kai na zo ansa. Wanda kuma ba ni sai kai Alaji sai zo karɓa abinci na.
Auren ki nake? Ko aure na kike? Ko an daura mana aure da ke? Ko akwai alwalaya tsakaninmu?
Ka gani fa ba son ka nake ba.
Auren soyayya.
Na gaya maka ba son ka nake ba.
Ok, TikTok ya fi miji kenan.
Kawai ke sai dai ki zo ki zauna ki girka ki ci ki sha ki kwanta ki ɗau waya. Ke kina kwance kina TikTok ba ruwanki da yaya ake yi da miji.
Daga TikTok ne.